بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 25 da watan Rajab, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da shidda da wata na watan biyu, watan Fabrairu, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau da ikon Allah subhanahu wataala za mu tashi darasi na 91, 80 da 11 kenan a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka da kuma fawaid, Suratul Baqara. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen aya ta 282, mafi tsawon aya a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda mun karanta ta a darasi guda bakwai. Muna fatan Allah ya albarkaci abin da muka faɗa, kurakuranmu kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Yau za mu tashi aya ta 283, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Mun ji wannan.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda, fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah wa la taktumu ash-shahada wa man yaktumuha fa innahu athimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu kuma ya shar'anta muna sanya watan abin da ya shafi rubutu da kuma shaidu a kasuwancin da aka sanya ya zamanto bashi ne da kai cikinsa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya biye mana da sabon karatu. Allah ce, wa in kuntum ala safari, idan kuka kasance a cikin tafiya, ai idan kuka zamanto musafirina, masu tafiya, masu wanda ya zamanto cikin hali na bulaguro, kuma sai Allah ya sanya kuka yi watan kuka yi kasuwancin da akwai bashi a cikinsa, kuka sanya lokaci dan kuskure ne, mu ƙara ji da kyau, Kuskure ne a ɗauki bashi ba a ƙayyade lokacin biya ba. Dan Allah subhanahu wataala a ayar farko sai dai mana bayanin cewa ila ajli, idza tadayantum bidainin ila ajli, zuwa lokacin. To bayan an sanya lokaci sai kuma ya kasance Allah ce walam tajidu katiba, akuna cikin halin balaguro ba ku samu mai rubutu ba wanda zai rubuta cewa ka ci bashi gun wane ko kuma wane ya baka bashi. Allah ce ba ku samu wannan ba, ko kuma a'a kun samu mai rubutun kamar da Abdullahi dan Abbas ya kawo a cikin tafsirin Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala. Dan Abbas yake cewa aje kun samu mai rubutun, amma sai ya zamanto bai da littafin da zai rubutu a kansa, abin da zai rubutu a kai babu takarda, babu biron da za a yi rubutu da cewa an ba da wannan bashin, ko kuma babu taddahar da za a yi amfani da ita a rubuta. Sai Allah ce farihanun maqbuda. To abin da ya kamata a yi shine ka ba da jinginar da za a riƙe maka. Farihanun maqbuda, Allah ce ka ba da jingina da za a riƙe a matsayin ta zamanto wani abu wanda zaka ba da shi jingina wanda za a riƙe, tunda babu shaidu kuma babu wanda zai rubuta, ba a rubuta ba, kuma babu wani abu da aka abun nan da wanda mutumin da ya shaida. To saboda a fidda tantama a cikin al'amari, dan Allah ya tsare muku mutuncinku, Allah ya tsare muku dukiyarku, sai Allah ya sanya tsari a rayuwa dan ka gano kai musulmi a duk duniya babu wani gata da Allah ya yi maka a rayuwa kamar ni'ima ta addinin musulunci. Musulunci ya tsara komai a rayuwa. Duk abun da za a kware ka a cikin musulunci bai yarda ba, duk abun da zaka kwara musulunci bai yarda ba. Shi yasa kaida ce gun malamai, la darara wala dirara, ba cuta ba a ka cutar ba. Musulunci bai yarda ka cutar da wani musulmi ba, kuma ba a yarda ba wani cutar da kai. Ba yadda bashi ba a rubuta ba, akwai cutarwa wanda ya ba da bashin, kuma kai kanka akwai cutarwa gare ka. Ya zaka gano wannan? Shi ne daga lokacin da wanda ya baka bashin ya rasu, shi bai rubuta ba, kai baka rubuta ba, kuma sai ka manta baka biya bashin ba, ko kuma kai ka mutu, Allah maka wafati ka rasu, baka rubuta bashin da ake biyar ka ba, kuma shi bai yabe maka ba, to idan aka je kiyama ba shakka wannan bashin sai an biya sa. Kaga ya zama to cutarwa gare ka, saboda za a tashi ne a ranar da baka da ko dala, baka da ko bihi, ba abin da ka mallaka na kuɗi, da aikin da ka aikata ne in fa akwai aikin da kai na alkhairi, in fa akwai, shine za a doka a biya wanda ka ci bashin sa baka biya sa ba. In kuma baka da wani aikin alkhairi, to saboda kotun Allah adalci ake ba a zalunci, abin da ya cancanta shine sai Allah ya ɗauko zinibin wancan da ya baka bashin, abin da ya na ta'asa, sai kuma Allah ya auna daidai abin da aka baka na bashi, sai a dora maka zinibin. Kaga an ya zama cutarwa gare ka. To musulunci bai raba ka cutar da wani, kuma ba a yi ka kai a cuce ka ba. Shi yasa ma ka kare kanka wajen cutarka, a cutar da kai ka ba da kariya wa kanka, to kamar kai shahada ne. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum ne ya zo wajen kariyar mutuncinsa sai ya kashe. Annabi ya ce ya kashe banza. Duk wanda ya barawon da ya abuka a gidanka, mu ji da kyau, barawon da ya abuka a gidanka yana ƙoƙarin ya salwantar da rayuwarka, sai Allah ya baka sa'a kai ka kashe sa, to annabin Allah ya ce ka kashe banza. Idan kuma ya kashe ka kai, annabin Allah ce kai shahada. Mun fahimta? Mutum ne ya ƙoƙarin ya ƙwace dukiyarka, sai ka je ka kare wannan dukiyar sai ya kashe ka, to ka mutu shahidi a wajen Allah subhanahu wataala. Annabin Allah baka tambarin shahada. Idan kuma kai ka kashe sa wajen ƙoƙarin kare mutuncin kanka da dukiyarka, annabin Allah ce ka kashe banza. Jama'a mun fahimta? Ashe kaga musulunci abu ne mai tsari. Shi yasa ba abu mafi muhimmanci a rayuwa kamar mutum ya dinga ƙoƙarin bibiyar addinin Allah ya san sai da kamata. A matsayinka na musulmi, kada kai wasa game da sanin sha'anin addininka. Mafi kuskure da muke yi a rayuwa shine ba mu cika bincika ba da tambayar malamai da zuwa karatu domin mu san hukunce-hukuncen shari'a. Sai kaga sai mu abin ya faru da mutum har abu an zartar da shi, lokacin za a dawo a dami malamai da tambaya. Shi kuma ka'ida ta rayuwa, abu ana yi ne gabanin Ana neman sani ne gabanin aikata da aiwatar da abun. Idan har abun yarwa kana, to bai da za a iya yi a sake wannan abun, sai dai kuma a yi masa gyara. Ina fatar mun fahimta. To musulunci ya tsara, shine Allah yake cewa wa in kuntum ala safarin, in har bulaguro ya kama ku. Ashe kaga cikin musulunci akwai tafiya, sannan kuma shi kanta tafiyar akwai abin da ake cewa ahkamus safar, akwai hukunce hukunce na bulaguro wanda duk ya kamata a ce musulmin kirki ya san wannan hukunce hukuncen. Na daga cikin ahkamus safar, hukunce hukuncen tafiya, in zaka yi ka kiyaye da kyau, saboda tafiyar in zaka tafi ita ke da kai, ba kai ke da kai ba, kai da ke da ita ba. Ina fatar mun fahimta. To akwai buƙatar ya zamanto ka kiyaye amanoni. Duk wanda zai bulaguro, wanda yake cikin harka ta tafiya, to ya dinga kayyade ababensa na rayuwa. Ma'ana duk abin da ka san haƙi ne na dan annabi Adam, to ka ba sa, ka mayar masa da wannan abun. Idan dama bata baka ba, to kuma ka rubuta cewa fa wane na biyar ka abu kaza, ko kuma kana biyar wani abu kaza, ka kayyade wannan abun, shi mafi a'ala. Sannan kuma akwai addu'ar da mutum yake wa iyalinsa in zai yi bulaguro. Musulunci ya karantar da addu'a da zaka yi ta bankwana da iyalinka. Haka su ma akwai abin da ya kamata su faɗa maka. Sannan kuma akwai addu'ar hawa abun hawa. Sannan kuma idan aka zo huri da ke da tudu, akwai addu'ar da manzon Allah ya karantar. Idan aka gangara cikin mota ko saman abun hawanka, in ka gangaro, akwai addu'ar da ake gabatarwa. Idan kuma ka sabka akan abun hawanka, akwai addu'ar da manzon Allah ya karantar da mu. Kuma ba a yarda ba abokin tafiyar ka cutar da shi, saboda yana da haƙƙi akan ka, musamman ma idan zamanto musulmi ne, kuma gashi makocinka yana da haƙƙi guda uku akan ka. Ga haƙƙin makotaka ɗaya kenan ko, haƙƙi ne wanda ba ƙarami ba. Haƙƙi na biyu, sannan kuma ga haƙƙi na addini. To in dan wanka ne na jini, kuma ga haƙƙi na ƴan uwantaka na jini. To duka wannan haƙoƙowan akwai buƙatar ka kula da su, ba a yi raba ka cutar da shi. Ka sa turaren da zai sanya abokin tafiyar ka ya kasa zama tare da kai a kujera ɗaya, musulunci bai raba ka cutar da shi. Ina fatar mun fahimta. Duk abin da zai jayo dan annabi Adam ya cutu, mu riƙe da kyau, ba a yarda ba ka aikata sa. Sai Allah ya ce idan kuna cikin halin bulaguro, kuma sai Allah ya sanya mana sauƙi a cikin shari'a cewa idan ka tafi tahiya bulaguro, to akwai buƙatar kai ƙasar, saboda a sauwake maka ababen, domin as-safaru qit'atun min al-azabi. Bulaguro wani yanki ne na azaba, akwai wahala a cikin balaguro. Da wannan ne musulunci ya sanya tafiya daga cikin a'zaru shar'iyya wanda ke sanya mutun yayi ƙasar ko kuma a sauke masa yin azumi. Azumin nan fa da yake farilla, namiji ba a yarda ba ya aje azumi in ba da rashin lafiya ba ko tsufa. Sai abu na ku shine halin tafiya. Idan ka tafi, tafiya ta kama ka a cikin halin balaguro, to zaka iya azumi, zaka iya aje azumi, baka yi laifi a wajen Allah ba. To kuma idan tafiya ta kama ka, ƙasar zaka dinga yi. Kuma kasarun nan malaman fiqh sun kayyade, wasu suka ce daga lokacin da ka bar gonakin garinku, to ƙasar ta hau akan ka. Ina fatan mun fahimta. To kuma kasaru sallah guda uku ake ma kasaru, sallah guda uku kadai ake wa kasaru. Ta farin sallar azhar, sai mutun ya raka'a biyu ya sallame. Ta biyu sallar la'asar, raka'a biyu ka sallame. Ta uku sallar isha, raka'a biyu ka sallame. Kuma ana son mutun ya ja gajejjerun suraye a cikin hali na tafiya. Allah ya dace da mu. To wannan takeici abin da ya kamata mu sani akan tafiya. Kuma tafiya, addu'ar matafi in yayi addu'a Allah yana karɓa. Mu riƙe da kyau, mafiya yau mutanen suna wasa. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su idan zaka yi bulaguro suka san wani zai tafiya, to abu guda suke nema a gunka shine dan Allah ka sanya su addu'a. Sahabban Annabi fa idan mutun zai yi bulaguro, magabata ba sa ƙoƙarin cewa wane ka so min kaza, kai biyo min da zigege kaza kai, a'a, iya abin da suke neman alfarma a gun wanda ke cikin halin bulaguro shine kada ka manta dan Allah ka sanya su addu'a. Dalili, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi suke cewa addu'ar mutum guda uku, addu'ar mutum guda uku Allah yana karbata, yana karɓan wa'annan addu'o'in ba sa da shamaki da Allah subhanahu wataala. Ma'ana mutane guda uku, kowannensu idan ya daga hannu ya roki Allah, To addu'ar tana takawa ta haura wajen Allah subhanahu wataala, babu abin da ke kare wannan addu'ar, babu abin da ke tsare ta. Manzon Allah yake cewa na farko addu'ar wanda aka zalunta, duk wanda ka zalunce sa, ka ci haƙƙinsa, ka muzana masa, ya ce Allah ya isa, kai masa zalunci ko, to wallahi sai Allah ya isar maka. Shi yasa annabi ke cewa ittaqu da'watal mazlum, ku tsoraci addu'ar wanda aka zalunta, ka kiyaye da zalunci, saboda wanda ka zalunta in ya maka addu'a, annabi ce fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, ba ta da tsami, ba ta da shamaki tsakanin ta da Allah subhanahu wataala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala a littafin sa Ad-Da'u wad-Dawa ya hakaito labarin wani mutum da yake cikin halin tafiya da dokinsa, sai ɗan ta'adda, ɗan fashi da makami ya tare sa a hanya. A lokacin da ya tare sa sai ya ƙwace duk abin da yake da shi na kuɗi da kaya, sai kuma ɗan ta'addan ya ce yanzu rayuwarsa yake so ya doka. Sai ya ce masa ina neman alfarma guda gare ka. Sai ya ce kake so? Ya ce ka bani damar na yi sallah. Ya ce na baka dama. A cikin sallar da yayi, da ya dora goshinsa da ƙasa, suke kai ƙara wajen Allah subhanahu wataala cewa Allah ya kawo masa agaji. Sai Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika daga sama ta uku. Wannan mala'ikan roƙon Allah ya bashi damar ya kama wannan bawon Allah agaji. Kan ajima wancan mala'ikan gaba ɗaya yayi sama da shi, an ƙare masa, an kashe sa. Yana daga sai ga mala'ika, sai ga mutum, sai ke tambaya waye kai? Sai ce masa ni mala'ika ne daga sama ta uku. Yace lokacin da kai addu'a ta an zalunce ka, ya ce sai da sama ta girgiza, da ka ƙara ta biyu ta ƙara girgiza, ta uku sai ta tambaye Allah, nace ya Allah a bani damar na ka maka agaji, Allah ya bani dama. Ashi kaga duk wanda ka zalunta, to addu'ar da zai maka, wannan addu'ar Allah yana karɓa. Mutum na biyu da wanda Allah yake karɓan addu'arsa shine addu'ar mahaifa, uwa da uba. Shi yasa iyaye musamman ma mata, ku dinga faɗin alkhairi akan iyanku. Na daga cikin kuskure mafi girma da muke aikatawa a rayuwa shine danki a gida zai yi abin da ba daidai ba, ki masa baki, dan kaza, Allah ya maka kaza, sai abin ya bi saboda bakin uwa yana biyar ɗanta, sai yaron ya lalace, ya shiga shaye-shaye, ya fara biyar mata, ya fara sace-sace, kuma sai ki ganin kamar yaron ya tona miki asiri, kuma ke ce silar lalacewarsa. Galiban cikin kashi 100, kashi 45 na yaran mu suka lalace, addu'ar uwayensu ce take biyar su. Ku dinga faɗin alkhairi wa ƴaƴanku. In yayi abin da bai kamata ba, kai kam Allah ya shirye min da kai. Haka ake yi, Allah ya sa maka albarka. Banna ce yayi, sai ki kalla ki dariya cikin murmushi, ba da kai wannan, to Allah shi maka albarka, to albarka tana biyarsa. Amma kai dan kaza, dan kaza nan, dan kaza, sai yaron ya tambade, lalatacce, sai ya lalace. Kuma koda ko ba lalataccen ba ne, kina masa baki ne, sai ya lalace. To ku dinga faɗin alkhairi wa iyanku. Addu'ar uwaye Allah yana karɓa. Addu'ar uwa duk inda take, in tayi addu'a wa ɗanta, Allah yana karɓa. Haka mahaifi in yayi addu'a wa ɗansa, Allah yana karɓa. Mutum na uku shine wanda ke cikin halin tafiya, wanda ke cikin halin balaguro, in ya daga hannu ya roki Allah subhanahu wataala, Allah yana karɓa masa abin da ya roka. Da haka su magabata, in na ji zaka yi tafiya, sai ya ce wani ayi mana addu'a, a roƙa mana Allah subhanahu wataala. To Allah ya datar da mu. Sai Allah yake cewa walam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, babu wanda zai rubuta abin da ya shiga tsakaninku na bashi. Saboda musulunci fa addini ne mai tsari, addini ne mai tsari. Ba wanda zaka biya rubuta maka, ko kuma a'a an samu mai rubutun amma babu alƙalamin da za a rubuta, ko kuma a'a babu takardar da za a rubuta bashi, ko kuma ga alƙalami ga takarda amma babu taddahur da za a yi rubutu akai. Sai Allah ya ce ga yadda za ku yi. Sai Allah ya ce farihanum maqbuda, abin da za a yi shine ku ba da jingina karbabbiya, ka ba da jingina maqbuda wanda shi wanda ya baka bashi zai karɓa. Mun kawo kisar wanda ya zo a zamanin Bani Isra'il, ya zo gun dan uwansa, ya tafo ne cikin gari, sai ga alamar gida wannan na mai hali ne.
Sai yake ya zo yake tambayar bashi a gunsa, "Karanta min kuɗi, karanta min kuɗi." Sai ce, "Ban san ka ba. Waye shaida ka?" Yace, "Allah ne shaida." "Waye wanda wakilin ka in babu ka?" Zai ce, "Allah ne." Kaga ashe akwai buƙatar mutun ya kawo wanda zai zamanto shedu in ba a san ka ba. In ba a san ka ba, akwai buƙatar ka kawo shedu. Sai Allah ya cewa farihanun maqbuda. To abin da ya kamata ku shine ku ba da jingina, ku ba da jingina da za a riƙa. In ka kawo abu, in ka biya bashin ka, sai a ɗauki kayanka a miƙa maka. Shi kuma jinginar, idan mutun ya baka jinginar, to kuma bai halitta gare ka kai amfani da wannan abun. Idan misali sai mutun ya ka maka, ya zo ya ramci miliyan 5 gare ka, sai ya baka motar sa jingina, ya ce ga mota ta a matsayin jingina, zuwa lokaci kaza zan maido maka. Wannan motar bai halitta gare ka kai da ka ba da bashi kai amfani da ita, saboda in kai amfani da ita, to kuma ya wata shubuha ta riba ta shiga cikin wannan ɓangaren. Saboda duk bashin da kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, duk bashin da za jayo ka samu wata amfani a ciki, to ya zan riba a ciki, akwai riba a cikin sa. Mun fahimta? Idan mutum ya kawo maka jinginar abu, to kai ba za ka kaɗi wannan ba, za ka yi amfani shi, za ka ajiye ne, tunda ba naka ba ne, ba mulki da ka bace. Mutum yana amfani ne da abin da yake da mulkiya a kansa. To malamai suka tattauna, suka ce to miye ma'anar jingina? Dan karatu ne mai zaman kansa ita kanta jingina. Ya ake yin jingina? Mecece jingina? Miye hukuncin jingina a musulunci? Miye sharuɗan da ya kamata a gina jingina akai? Sannan miye rukunnan ita jingina karan kanta? Na fari, idan aka ce kalmar farihanun maqbuda, rihan daga fi'ili ne rahana, arrahan. Shi kuma arrahnu, abin da ake nufi da arrahnu gun malaman lugha, shi da ma'ana guda biyu. Ana iya cewa arrahan bi ma'ana as-subut wad-dawam, tabbatar abu da kuma tabbatuwarsa, tsayuwarsa. Misali, Larabawa suna cewa ni'matun rahina, ni'matun rahina, ai ni'ima tabbatacciya. Ni'matun rahina, ni'ima tabbatacciya. Kalmar arrahanu ya zo da ma'ana ta athabatu wad-dawam. Mafhum? Tayyib. Abu na biyu daga cikin ma'anar arrahanu a yaren Larabci shine alhabsu, riƙawa, kamawa, ka riƙa abu. Da wannan ne Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina. Haka ne? Kowace rayuwa da abin da ta aikata, Allah zai kama ta da abin da ta aikata. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rayuwa Allah zai tsare ta ne bisa abin da ta aiwatar a duniya. Ina fatar mun fahimta. Kuma kalmar rahanu ta sha maimaituwa a cikin Alƙur'ani mai dama a hurare bila adadin. To abu na biyan wa ma'anar jingina a yare na fuqaha'u, malaman musulunci, suka ce ar-rahanu shine ja'alu aynin laha qimatun maliyya fi nazari ash-shar'i wathiqatun bidainin. Shine mutun ya sanya wani abu wanda ake gani. Mu gano wani abu wanda ake gani, ba a sanya jinginar abun da ba a gani. Ubanza baka bayar da jinginar abun da ba a gani. Misali, ba zai wani baka jinginar sheke gida ta miliyan 5 in baka sheke ba na su ne kuɗi ba su. Kun bayyana? A to wane ba gashi ba zai yi ba, sai dole abin da ake gani, abin da ake gani ya zama to yana da kima ta kuɗi. Wannan abu yana da kima ta kuɗi, ko da an tashi sayar da shi, to abun zai yi kima wajen sayarwa a idon shari'a. Sannan kuma ana kallon shi dai kamar wani dokiman, wata hanya ta kare wannan bashin. Ta idan aka baiwa mutum bashi ya ba da jinginar abu, to idan damar ya biya wannan bashin bata samu ba, za a iya sai da wannan abun, shi mai kuɗin ya riƙe kuɗinsa, sannan kuma ya ba ya abin nan, wa zai sayar da jingina, wa zai sayar? Misali, mutum ya baka takardun gidansa jingina, zuwa lokaci ya ɗauki bashin ka zai kawo, lokacin yayi bai yi ba, bai kawo kuɗin ba, ka sake bashi wani lokaci, ka sake bashi wani lokaci, sai ce to yanzu gidan za a sayar.
Tsakanin kai da shi wa zai sayar da gidan? Takardun gidan da a hannunka, wa zai sayar da gidan? Mai gidan shi zai sayar da gidan, saboda kai gida ba naka ba ne. Mun bayyana zaka mayar masa da takardu ne ya sayar da gidan ya baka kuɗinka. Amma kuskure ne mutum ya baka jingina, kai ka sayar da kuɗin ka cire naka. Daidai yake da misali mutum ya ci bashin ka ko kana bisa kuɗi, misali sai arama na biya ta kuɗi, sai Malam Jabir ya bashi kuɗi ya bani, misali yana biya ta jika 100, sai aka bashi jika 500 ya bani, sai ce to wani ga jika an baka jika 500, amma na cire jika ta 100. Wannan haramun ne. Dole sai ka mika masa kuɗin gaba ɗaya, sai ce to wani ba ni kuɗi na. Mun fahimta? Eh, duk kaida kenan. Dole zaka ba sa kuɗin sa gaba ɗaya tsaf. To wani miƙo kuɗi na, in ya kyasa ku wajen hukuma, amma kuɗin sa a hannunka ka ce ka cire bashi, ba a haka nan, ba a wannan. Ina fatar mun fahimta, mu kiyaye da kyau. Allah ya dace da mu. To wannan shine ma'anar jingina a yaran musulunci. To musulunci ya tabbatar da jingina. Wannan ayar tana tabbatar da wannan. Allah ce wa in kuntum ala safarin falam tajidu wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kaga Allah ya tabbatar da abada jingina. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da jingina. Hadisi yana a Bukhari, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yake cewa annabin Allah ya bayar da jinginar silkensa na yaƙi. Musa silke ko? Silkensa na yaƙi, saboda a bashi, ya ba da, aka ya ba da silken yaƙi, aka bashi sha'ir, alkama, dan ya ci a gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da jinginar rigarsa ta kariya a wajen yaƙi, ya baiwa Bayahude, ba ma musulmi ba, Bayahude annabin Allah ya baiwa dan ya samu abin da zai ci a gidansa. Kaga a cikin wannan injimal suka ce dilala ce akan cewa bai halitta mutun ya shiga harka ta bara sai in abin ya tsananta. Baya da abin da zai ci a gida kuma ba zai iya roƙa ba, saboda haɗari ne mai zaman kansa a roƙo a cikin addinin Allah. Kuskure ne, haramun ne roƙo ka zo ka ci a baka, kuskure ne. Sai yasa manzo Allah yake cewa ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa ya je daji ya yi itace ya ɗauko a kai ya zo ya sayar da ita ya biya buƙatarsa, ya fi alkhairi gare sa ya zauna ya tara hannu yana jiran a basa. Ramma kai ne, ramma kai ne, ramma kai ne, walakantarwa ce a rayuwa ka zauna kana jiran kai sai an baka. Ka tashi ka nema, in baka samu ba Allah ya san baka samu ba, to akwai hanyar da kamata ka bi kuma. To ga manzon Allah bai da abin da zai ci, kuma sahabbai akwai masu kuɗi. Dai dai ba sai an ce maka sahabbai suna da kuɗi ba ko? Ba sai an faɗa maka ba. Su Usman suna nan faraye, ga Abubakar shi ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, ga su Abdurrahman bin Auf dukkanin su masu kuɗi ne. Wallahi alazim, Abdurrahman dan Auf da za a tattara kuɗinsa, a tattaro kuɗinsa a Afirka sai an hada manya-manyan masu kuɗi, sai a hada mutum 10 masu kuɗin Afirka su kuɗi Abdurrahman dan Auf ba. A Afirka ba, a Afirka sai a hada mutum 10 masu kuɗi na Afirka ba su yi kuɗin Abdurrahman dan Auf ba. Baka ji abin da manzon Allah ya faɗa masa ba? Abdurrahman bin Auf, mun shiga aljanna na tadibin ka baka zo ba. Ga sahabbai duka an haɗu ba Abdurrahman dan Auf. Hankalinsa ya tashi, ya ce ya annabin Allah ina ina? Annabi ya ce kana je kana can ana maka hisabi, duk dala sai Allah ya kawo Allah bayani inda ka samu ta, kuma sai kawo Allah bayanin a inda ka sanya ta. Amma dai ka zo baya gare mu kan. Eh, ya zo, amma dai za a yi binciken kuɗi. Ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Amma duk da haka nan manzon Allah bai kira ya ce gidan malam babu abinci. Eh, bai ce gidan malam babu abinci ba. Kaga wannan yana karantar da mu ɗaliban ilimi to mu kiyaye, saboda manzon Allah nan shi in taimakawa ne shine mafi cancantar a taimaka ma, amma bai yi ba. Sai ya ba da silkensa. To sai ka iske fa mutun yanzu da salula, ɗalibin ilimi ne malam Jabir, da salular jika 100, jika 200, amma kuma zai kira wanda gaba ɗaya jarinsa bai wuce jika 150 ba, kuma gare sai ke so ya samu wani abu. Wannan kuskure ne. Ya babu abinci ba ci gidanka, to sai da mana dole sai ka riƙa wayar, dole sai ka riƙe. To zai ce ba hafi ake yi, sai littafi mana ka ci.
Karantarwa ba dole bace, ci da gidanka shine wajibi. Ko kullun na faɗa, karantar da mutane ba dole ba ne, baya cikin wajibi dole, amma ci da gidanka wajibi ne, ka ci da gidanka. Allah ya datar da mu. To manzon Allah ya ba da silkensa na yaki, aka basa ai jingina, aka basa abin da zai ci, sha'ir alkama aka bai manzon Allah dan ya ci wannan alkamar. Abdullahi Anas bin Malik ya ce wallahi ina jin manzon Allah cewa an wayi gari a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da za a ci. An wayi gari gidan annabin Allah ba abin da za a ci. Haka Aisha ma ta ƙara tabbatar da wannan hadisi, take cewa manzon Allah sallallahu ya saye daga wani Yahudi abinci. Ishtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min yahudiyyan ta'aman wa rahanahu dir'ahu. Matar annabi take ba mu labari, tace manzon Allah ya saye abinci, bai da kuɗi, wajen wani ba Yahudi, sai annabin Allah ya ba da wannan dir'ahu, silkensa na yaƙi, annabin Allah ya miƙa sa, aka ba su abinci. Sai bayan rasuwar manzon Allah, Abubakar Siddiq ya karbo, sai biya wannan kuɗin, ya amso wannan rigar. Haka dukkanin malamai sun yi tattaru, ijma'in malamai gaba ɗaya sun haɗu akan cewa ya halitta mutun ya ba da jinginar wani abu nasa mai kima dan a basa bashi. Ya halitta ka ba da wani abu naka mai kima dan a baka bashi. Sai inda malamai suka yi saɓani, to a ina ne ya kamata mutun ya ba da jinginar? A halin da kake cikin a gari ko kuma cikin halin bulaguro. Misali, tafiya ta kama ka, ba wanda ya san ka, sai ka zo Kwanni, kuɗin mota suka kare maka. Yanzu ka cikin masallaci ka ce jama'a a taimaka maka. Na'am, kuɗin mota sun kare ma, ka zo Kwanni, ko kuma ka tahi kana Maradi, kuɗin mota sun yanke maka, baka da ko dala, kuma yanzu kana buƙatar ka shigo Tawa, kuma a hannunka akwai salula. Yanzu zaka tashi da ka ce ma jama'a a taimaka maka fi sabilillahi, guzurinka ya kare, kai matafi ne. Me zaka yi? Sai ka ba da jinginar salularka. Misali, ka zo STM mana, ko kuma wani gidan bis, ka bayar da ita a tira maka biye. In ka tura musu kuɗin ka, su turo maka salularka, shikenan. Gudun kaskanci, saboda duk abin da zai ka a gaya maka magana, musulunci bai suwa a gaya maka magana da za ta bata maka dare, wallahi musulunci bai buƙata. Ina fatar mun fahimta. To sai suka ce a'a, mutun yana karɓar bashi ne ya ba da jinginar abu in yayi bulaguro. Suka ce a'a, jamhurkin malamai su tafi akan cewa ba bambanci da cikin halin tahiya ko kuma da tafiya. In kana gidan garin ku ma zaka iya ba da jingina, kuma kai bulaguro ma zaka iya ba da jingina. Wannan fatawar jamhurikin malamai kenan akan cewa kana cikin gidanku, garinku, zaka iya karɓar, zaka iya ba da jingina. Haka in kai balaguro zaka iya bayar da jingina. Suka ce a'a, ita jinginan nan fa dole dolin ka sai in ka zama to cikin halin tahiya ne. Wannan shine fatawa al-Imam Mujahid da al-Imam Dhahhak da kuma Dawud az-Zahiri da ma ahluz zahiriya baki dai suka tafi akan cewa bai halitta mutun ya ba da jingina a bashi bashi sai cikin halin balaguro. Sai dai Ibn Munzir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce la na'lamu ahadun khalafa zalika, yani al-ijma' ala mashru'iyyati ar-rahim fi as-safar wal hadar, illa Dawud, illa Imam Dhahhak wa Dawud az-Zahiri. Yace ba musan cikin malamai na duniya in ana zancen karatu, ya ce ba wasu malamai da suka faɗi sabanin wannan sai mutum guda biyu, al-Imam Dhahhak ne da shi da al-Imam Mujahid da kuma Ahlul Zahiriya, su ne wanda suka ce suka tafi akan cewa baya halitta mutum ya ba da jingina. Haka mutum zai iya ba da jingina cikin kowane hali yake ciki, a garin ku ne ko kuma kayi bulaguro ne. To ƴan uwa, ita jingina da tana da rukunne kamar haka. Jingina da arkan, akwai rukunnan da ya kamata a kiyaye wajen kakin a fara ba da jingina ko kuma ita jinginar karan kanta. Malai suka ce na farin, a jingina na da sharuɗa guda huɗu manya-manya. Ar-rukunul awwal suka ce al-aqidan, wanda suka kulla kasuwancin ta hanyar ba da bashi. Ga wanda ya baya da bashi, ga wanda aka ba bashi. Wa zai ba da jingina?
Wanda aka baiwa bashi shi zai ba da jingina. Wa zai riƙe jinginar? Wanda ya bika bashin. Ina fatar mun fahimta. To shi kansa wanda za a baiwa bashin ya zamanto kowane zamanto mukallaf ne, shari'ar Allah ta hau a kansa. Ina fatan mun fahimta. Ana buƙatar zamanto mai hankali, ba mai abin nan, mai hankali, baligi, kuma zai iya juya kuɗi, zai iya juya kuɗi. Kowanne tsakanin wanda ke karɓa da wanda aka karɓa ba. Shi wanda zai ba da jingina ya zamanto mai hankali ne, wanda za a baiwa jingina shi ma ya zamanto mai hankali ne. Sannan kuma su zamanto su kasance bayan hankali sun balaga. Ina fatar mun fahimta. Abu na biyu, kada ya zamanto cilasta shi akai, kada a cilasta mutum, kada ya zamanto cilasta shi ne za a yi, saboda musulunci ba a cilasta shi, ba a cilasta mutum akan yin abu. Shi kansa Allah bai cilasta mutane ba akan addini, haka ne? Me ya faɗa ce la ikraha fi dini, babu karhanci, ba a tilasta ba kai addini. Faman sha'a falyu'min ne wa man sha'a falyakfur, haka ne? In kaga dama kai imani, kaga dama ka kafirce. To haka shi ma wajen bayar da bashi ko wajen karɓar ba da jingina, ba a yi raba ka tilasta mutum ka bashi jingina, kuma ba a dai tilasta ka ba da jinginar ba. Amma na uku, cikin al'aqidan kin ya zamanto min ahli tabarru, cikin mutanen da zai iya ba da jingina ko kuma za a karɓa masa jinginar. Ma'ana abin da zai ba da jinginar to ya zamanto nashi ne, ko kyauta yi da shi ba abin da za a yi, to shi zai ba da jinginar sa. Baka ba da jinginar abin da kuka yi musharaka da wani akan sa. Duk abin da ba naka ba ne kai kadai. Misali, gida ne ka gina, sai ya zamanto ginin gidan da kai da matarka da kuka da kuɗi kuka gina shi. Ko fahimta? Dole yana da cikin daganganci malam Jabir, mutum ya hada kuɗi ya gina gida da mace. Yana da cikin wawancin mawawanta wanda zai hada kuɗi da mace ya gina gida, dan ba dama ka ƙarar wata cikin gidan fa. Ba dama, ba dama. To gida ne kuke da shi da ku biyu, sai kana son ka ciyo bashi sai ka ba da wannan gidan, to bai kamata ba, saboda gidan ba naka ba ne kai kadaya. To kuma sannan ya zama to akwai darura da za ta kawo. Akwai darura, in babu darura babu buƙatar a bayar da jingina, ba akwai darura da za ta sa mutum ya ci bashin da zai ba da jingina. In babu darura za a iya soke wannan abun. Ina fatan mun fahimta. To abun rukuni na biyu shine as-sigha. Miye sigha? Shine al-ijab wal qabul. Shi wanda za a baiwa jingina ya ce ya yarda, shi kuma wanda zai ba da jingina ya ce ya bayar. Ina fatan mun fahimta. Misali, sai na ce na baka gidana jingina akan karanta min abu kaza, ko kuma akan bashin da ka bani, ko na ba da mashin kina jingina, ko kuma a'a ka tone isan sai ya gida maka a mashin. Da ka tare wani abun ya maka zahi, sai ka mika sallarka. Haka ne? Sai ka mika sallarka cewa ne to wallahi ban fito da kuɗi ba. Eh, ban fito da kuɗi ba, ni ma ta taɓa yin haka arabu fa. Na taɓa fito ba fito da ko dala ba, isan sai kare mana. Nazo na ce mai isan sai ya za a yi ga sallulata, cewa ne wannan riƙe sallarka na gane ka. Allah ya dace da mu. To sai ka mika abun abu, ka mika ce na ba da jinginar salulata ko wani abu na akan bashi da ka bani. Ana yin haka ne. Shi kuma sai ya ce na baka bashi bisa jinginar da ka mika min. Shine al-ijab wal qabul. Ina fatan mun fahimta. Mafhum? To abu na uku shine rukuni na uku shine kuma bashin da aka bayar. Shi kansa bashin sai an san miye, sai an san bashin miye za a baka bashin. Misali, ba zai ga ka ce wani na baka jinginar gidana ka bani bashin, ka bani bashi. To bashi ni na kuɗi ko na abinci ko na mi, dole sai ka kayyade wannan abun, kuma sai an sanya ma abun lokaci, to yoshi zaka biya. Ina fatar mun fahimta. Ga gidana jingina, Ka bani bashi zuwa lokaci kaza zan mayar maka. To kuma idan na tashi mayar da wannan abun, zan mayar da shi ne a daidai yadda ka bani shi. Sabanin wasu daga cikin 'yan kasuwa da bankuna da suke yi. Misali, an taɓa buɗe wani banki nan garin wanda yayi yawo cikin 'yan kasuwa, ba kuma manta ba. Ka zo ka buɗe kwant, za a baka bashi, amma gabanin a baka bashi dole sai ka kawo jinginar wani abu. Wasu sun ba da takardun gidajensu da shi. Na farko, in ka zo buɗe banki kwantiki, zaka buɗe kwanti a kyauta ake buɗe kwantikin daman. To kafin a kai da baka bashin, to akwai kuɗin da zaka zuwa mashi bankin. Kun fahimta? Wata dubara da suka yi, kafin ka tashi a baka bashin, to sai ka zuba wasu, akwai wasu percentage da zaka zuba wa shi bankin. Lokacin ne shi bankin zai baka bashi a gelekin wata 10. Idan duk wata ga abin da zaka dinga zubawa har ka mayar musu da kuɗin su. Anan akwai riba ko babu riba? An baka bashin jika 500 misali, an baka bashin jika 500, sai aka ce to zaka zuba jika 70 bayan ka buɗe kwant. Wannan jika 70 kin ka zuba su ne a kwantikinka, ka zuba ne amma da zimmar za a baka bashi. Ko kun baita? Da zimmar dole sai ka sanya su za a baka bashi. In ka sa su kuma baka da damar ka cire su. Iya abin da zaka maido inda aka maido aka baka, wannan malar riba ce ake mawayi ko haramun ne. Ƴan kasuwa da dama sun tafiya su kai takardun gidajensu ta wannan hanyar. Dole sai an san me zaka ba, me za a baka bashi, kuɗi ne nawa ne, lokacin da zaka biya shi ma a kayyade sa. Abu na huɗu jama'a, abin da za a ba da jinginar sa shi miye, shi kansa sai an san miye. Dole sai ya zama to kuɗi ne da abu ne wanda na kuɗi wanda za a riƙe a hannu. Ina fatan mun fahimta. Kuma duk sharadin abin da ake sayarwa ya cika, ya ci sharadin sayarwa. Misali, ya zama to in aka tashi sai da wannan abin za a iya saida shi. Sannan kuma abin ya zama to sananne ne, kowa ya san sa. Sannan kuma dole wannan abun ya zama to mumayyiz, za a iya bambanta shi, za a iya bambanta shi. Kamar ya ba zai ba in ce misali na baka jingina rabin gidana, ba dole gidan zaka bayar gaba ɗaya. To ka ba da jingina rabin gidanka, wanne mai hanya bi ko mai hanya ɗaya ba sani ba. Dole sai ka tantance abubuwan ku dibi da musulunci yake biyar abubuwa keki da keki saboda kare ɗin Annabi Adam. Ina fatar mun fahimta. To sai kuma abu na gaba 'yan uwa, idan mutum ya biya, ya ba da, ya biya bashin da ake biyarsa, to wajibi da kuma a mayar masa da dami da abin da ya doka a matsayinsa na jingina. Wajibi ne, wajibi ne a mayar masa da wannan abun. Kuma kare dukiyar wanda ya baka abu jingina wajibi ne kula da shi. Dan daga lokacin da mutum ya baka abu a matsayin jingina, to wannan abin ya dawo a hannunka, kula da shi kai ne. In abin ya salwanta kuma sai ka biya sa. Ku fahimta da kyau. Idan mutum ya baka abu jingina, misali sai mutum ya baka motar sa jingina, bayan ya biya ka kuɗin sa sai ya zo jan mota, sai tana duk finekin motar sun lalace, ya za a yi? Na'am, eh, sai ka saya masa finekin ne. Sai ka saya masa finekin ne, sai ka sake ba, saboda kula da wannan abun kai ne Allah ya dora ma, Allah ya dora ma wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Wa alaikum assalam. Amfani da kayan jingina bai halitta. Bai halitta mutun yayi amfani da kayan jingina. An ka maka mota ka hauka dan kewaya, bai halitta ba. Gida ne aka baka ka sa haya kakin abiya ka, bai halitta ba. Ko fahimta? Mashin ne bai halitta ka hau ba. Salula ce bai kamata kai amfani da Ko ma miye aka baka a matsayin sa na jingina, to bai halitta kai amfani da wannan abun. To cikin abin da ya kamata kai masa shine wajibi ne kula da wannan dukiyar, kuma da kake kula da dukiyarka. Kuma zaka aje abun akan ƙarƙashin kulawarka. Sannan kuma baka da damar kai amfani da wannan abun, bai baka da dama. In kai amfani da damar kai wannan abun, kai amfani da shi, to kamar wani abu ne na riba, kamar ka samu kai wani amfani a cikin abun ne. Ina fata mun fahimta. Tuna ai shi harkar bashi da ne ce, harkar a bayar da bashi an taimaka maka ne, to kuma bai kamata dan ka taimaka wa mutum ba kai amfani da shi. So ake ka jira ladarka a wajen Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum assalam. Idan mutum ya ba da jingina bai dawo ba karɓar kayan, wannan abun zaka ajiye har zuwa lokacin da ya dawo. Ina fata mun fahimta. In kuma ka san wani nashi irin lokacin da kuka fidda da shi yayi, ka san wani nashi zaka nemo ƴan uwansa ne su zo, cewa tunda koda mutum mutuwa, misali mutum ya mutu da kayan jingina a gunsa, an ba sa kaya jingina, to wa'annan kayayyakin duka ba a lissafawa a dukiyar gadansa, ba za a lissafa ba. Za a nemo masu abun ne da su medo kuɗin, su medo abin da aka ba su, su karɓi kayan su. Ina fatar mun fahimta. Ba za a lissafa da su ba. Haka wannan kayan baya cikin mulkin sa, zai jira ne mai abin ya zo ya mayar masa da kayansa. In ya jira, ya jira abin bai yi ba, to kuma sai ya je wajen alƙali ya kai masa qadiya. Shikenan. Ce gashi kashi mun yi kasuwanci da wani kaza, ya bani abu kaza jingina kuma bai dawo ba, ya muku hukunci cikin abin da ya kamata. Jama'a mun bace wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutun ya mori abin da aka ba da shi, aka bashi na jingina. Ya hana. In aka baka kaya jingina bai kamata ka abun nan ka riƙe sa a matsayin abin da zaka amfana ka dan more da shi, an hana maka wannan abun. To sannan kuma abin da aka danka na jingina a hannunka, wannan amana ce. Wannan abun amana ce. Shi yasa wajibi ne ka kula da wannan amana. Duk abin da za a ɗauko a ce mi wani riƙe kula da shi, to wannan amana ce daga cikin amanonin da aka danka akan ka dan uwa, kuma wajibi ne ka kula da wannan abun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. E gaba ta gaba yan uwa, bayan sai sharuɗa na daga cikin sharuɗa da ya kamata kuma a kula wajen bayar da jingina, in ji malamai, shine ba a buƙatar sharadi ne idan kuka yi yarjejeniya da mutum cewa zaka bashi bashi, ya baka wani abu jingina ya baka, to ba za ka yi taraju'i ba ka ce ka fasa. Zaka jira ne zuwa lokacin da zai mayar maka da wannan abun, zai mayar maka da wannan abun. Ba za ka ce ka fasa ba. Sannan kuma a cikin sigar da za ku yi, kada ya zamanto wannan abun da za a baka jinginar si zai jayo ka bashi bashi. Za ka yi ne don neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Mun riga mun faɗa cewa bayar da bashi akwai lada a kansa. Daidai yake da kaga mutum cikin damuwa ka kuranyi masa damuwarsa. Sadaddin mutum mai hankali ba zai ci bashi ba haka kawai saddan. In kaga musamman ma da cizon mutum, to in ya zo cin bashi malam akwai larura, akwai abin da ya sanya sa. In kaga mutum da hurhurarsa ya zo cin bashi, to akwai abin da ya turo sa zuwa ga wannan abun. Ba shi taimakakeniya ce. Shi kuma dama addinin musulunci addini wanda ke kira zuwa ga azamatu ƴan uwa. Wallahi da muna rayuwa a yadda musulunci ya tsara mana ko, to da ba wani fargaba a tattare da musulmi na duniya baki ɗaya. Jiya nake karanta, muke karanta da adda'u wadda muka ce Umar dan Abdul Aziz alaihi rahmatullahi ta'ala shekara 2 yayi a matsayin gwamna, sai ta kai duk garin kowa ya wadata.
Masu kuɗi ta kai inda mai kuɗi zai fitar da zakkar dukiyarsa ya zo ya nema cikin garin wa zai baiwa kuɗin, babu shi. Tsabar al'umma ta wadata, zakka fa mutum zai fitar ya daka cikin al'umma ya rasa, ya nema ya nema ya rasa wanda zai bai wannan dukiyar, saboda al'umma ta wadatu. Kiyo ake yi da kura da bisashe wuri guda, ba abin da ke faruwa. Har da Allah ya Umar dan Abdul Aziz rasuwa, wani mutum yana kiyo a bakin daji, sai kura ta kama akuyarsa, sai fashe da kuka. Sai wani gansa ya ce, "Wani lafiya kake kuka? Shekara nawa kana kiyo ba a taba dawo maka dabbar ka ba sai yau?" Sai ce, "Ba ina kuka ba ne dan kura ta ci akuyata, ina kuka ne saboda gudun kad a ce Allah ya wa Umar dan Abdul Aziz rasuwa." Tsabar adalcinsa, hatta dabbobi ba sa iya farmakar wasu ƴan uwansu, dabba ba ta iya kai farmaki wa ƴar uwarta. Shi yasa a kullun abin da ya kamata mutane su mai da hankali akan sa shine roƙon Allah ya zabar musu da shugabanni na gari. Daga lokacin da Allah ya muku wadata ta shugabanni nagartattu, masu imani, masu jin tsoron Allah, to ba kwa da sauran fargaba a rayuwa. Kuma wallahi dole dole ne a bi shari'ar Allah subhanahu wataala, dole ne. Saboda kuma ai Allah yana ɗora shugaba ne wa al'umma a iya da suke. Allah yana kallon mutane, sai Allah ya ɗora musu shugaba ne. Duk wata al'umma da kaga shugabanta yana wahalar da ita, ko tana wahala hannun shugabanta, ko tana cikin halin haulayi, in ka tsaya kan lura sai ka iske wannan al'ummar ta walakantar da dokokin Allah ne, sai Allah ya kawo musu mai tsara musu azaba. Kai, hatta a gida, hatta a gidanka, in har zaka dinga walakantar da dokokin Allah ko, wallahi alazim Allah ba zai ba da dama wa mataka ta maka da'a ba. A gidanka ka auro mace da kudinka ka ciyar da ita, in har zaka dinga walakantar da dokokin Allah, to Allah zai sanya ta dinga guwa maka bakin ciki a rayuwa. Shi ya sanya idan mutum ya zamanto nagartacce da Allah subhanahu wataala, sai Allah ya daidaita masa al'amarinsa baki ɗaya. Jama'a, mun fahimta? Mu ji fadar Allah da Allah ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Me jin tsoron Allah? Yin abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah baya so. Sai Allah ce, wa qulu qawlan sadida, in kun faɗi magana to ku dinga faɗin abin da yake daidai, ku dinga faɗin magana daidai wanda ba saɓon Allah a ciki, ba batsa da cin mutunci a ciki. Idan kuka yi wannan, yuslih lakum a'malakum, sai Allah ya daidaita ayyukanku. Me daidaita ayyuka? Allah ya taimake ka akan yin aikin alkhairi. Samun kanka cikin hanyar yin aikin alkhairi ba iyayen ka ba ne, ganin daman Allah ne, kuma akwai abin da kai wa Allah. Sai Allah ya gafarta muku laifukanku. Sai ce, wa may yuti illaha wa rasula. Ashe idan mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah kuma ya kiyaye harshen sa, to zaka same sa mutum ne mai da'a wa Allah da manzansa. Daga lokacin da mutum ya zamanto mai tsoron Allah, to sai Allah ya sanya masa son ibada a rayuwa. Kaga yana kiyaye dokokin Allah, yana wa Allah da'a, yana kwatan iya ƙoƙarinsa akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe jama'a, abin da ya kamata mu mayarwa da hankali shine tsarin nan na addini amfanin kanmu ne. Duk abin da kaga Allah ya shar'anta wa dan annabi Adam, ba wata manfa'a wa Allah a gare sa, duk amfanin yarji'u ilaina. In mun yi sallar, amfanin mu ne. In mun taimaka wa junan mu, amfanin mu ne. Kuma ai da mun shi addinin Allah, abin da Allah yake kira zuwa gare sa, wace hanya za ku samu shiga aljanna. Duk abin da kaga Allah na tai muna, mu yi kaza, mu yi kaza, dan amfanin kanmu ne, saboda Allah yana son mu da alkhairi da rahama, mu mutu mu shiga aljanna. Wallahi da mutun ya san irin falala da lada da Allah yake baiwa mutum da yake ba da bashi, Da ƙasar nan an ware asusu na musamman da za a dinga bai mutane bashi, sai dai ba dole sai an yi taka tsantsar. Ba na ci abu da asusu ba saboda mutane ba abin tattu ba ne akan kuɗi. Eh, ba fa na faɗa ba. Dole in za a bayar da bashi to a bi ka'ida, a bi ka'ida. Amma tabbas akwai lada. Tabbas in ka bayar Allah zai baka lada. Kuma misali, ala sabil misal, mutun ne gidansa babu abinci, sai ya zo cin neman bashi a gonka, sai ka basa bashi ya je ya ciyar da iyalinsa. Duk sallar da iyansa za su yi da matarsa, wallahi sai Allah ya baka lada. Wallahi alazim, duk sallar da za su yi sai Allah ya baka lada. Jama'a mun fahimta? To kaddara mutun yana da iya guda 10, kaddara ƴaƴansa guda 10, sai ya zo ya ci bashin buhun shinkawa a wajenka, sai aka je aka dafa ma wannan yaran guda 10, sai suka yi ibada wa Allah, sai Allah ya baiwa kowa lada miliyan guda. Kai Allah zai tattara lada miliyan guda guda so 10 ne Allah ya jinga maka. Amma fa da sharadi in kai dan neman yardan Allah, ba dan ka da guranta masa wadannan mu idan yake zawa muna bashi bashi. Ka san akwai suna da wannan aqidar ta su baka kuma su dinga suna faɗa. To kuma in zaka ba da bashi to ka sa a sa ka'ida, a rubuta. Wannan shine ka'ida. Wane ya ci bashi kuma ya ce zai mayar da rana kaza. Idan baka san shi ba to ka amshi jingina gare sa, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. To in mu kuma muka yi wannan, to kuma Allah zai biya mu da abin da ba ma tsammani. Dan ba abu mafi daɗi, Malam Jabir, kamar mutun ya tashi kiyama, a tashi kiyama da kai, ka zo gaban Allah subhanahu wataala, kaga wata tirin lada ka rasa ta ina ka same sa. Kai dai ka san sallar ka ba kai irin wannan sallar ba. Yanzu fa akwai wanda Allah ya taimake shi da ƙoƙarin ibada, wani da ƙoƙarin karatun Alqur'ani, amma yuwa ba ta barin sa yayi karatun. Sai ya zo ka ba sa bashi, bashi ba ka ba sa duka ba, ka ba sa bashi. In ya karanta Qur'ani fa sai Allah ya baka lada, duk harafi lada 10 ake ba sa. To ina da ya karanta Bakara baki ɗaya, duk harufin Bakara wallahi sai Allah ya tattara ya baka ladar. Baka karanta ba amma an baka lada dalilin ka taimaka masa akan cigaba da rayuwa. Amma kullum abun da nake faɗa shine, ba fa nace da mutun ya zo tambayar bashi ka doka ka bashi ba. A'a, dole me zai da kuɗin, akwai buƙatar ina zai sanya su. Da akwai wanda ana bashi kuɗi zai daina sha ƙwaya. Kaga ne musamman wasu daga cikin ɗan bara a yanzu, sai kun yi taga mafiya yawan ɗan bara mashaya ne. Ɗan sho wallahi ɗan sholi ne. Wani kana bashi zai tayi dan gegeta, akwai wani dan bara ne amma kuma da dare ya an ga shi gada, shina gada, duk dare shina gada. Kaga wannan ya kamata a ce gwamnati ta yi tsaye tsayin daka wajen wanke al'umma daga sharrin su. Ita wannan gwamnatin ya kamata a ce ta yi tunani. Ni ban ga amfanin gidan kusa ƙasar nan ba wallahi, ni da ban gani ba, bai da wani amfani. Saboda duk wani abu da kake wani abu na ta'asa ba abin da baya gidan kwasu. Balma gida ne na ƙara ilimi wa 'yan iska. Mutum nawa ne daga satar tinki ya kashi gidan kwasu, ko satar sallah kashi gidan kwasu, da ya fito sai zama to babban barawo. Saboda zai zauna da manyan criminal, manyan tatattun 'yan iska, sun bashi karatu kala kala. Wani ne kai saboda suna tana abin nan hira tsakanin su wa juna. Kai ma na ya kawo ka? Ce ai ni kaza ne. Ce kai abu kaza aka zama mu ai kaza muka yi. Kaga ya haɗa ki darussa. Amma da zuwa aka yi, tunda Allah ya muna wato ƙasa mai faɗi, ka dubi girman Niger fa, 1 million 267 km carré na faɗin ƙasa Allah ya muna. A ware ko da rabin Niger ne gaba ɗaya, duk ɗan kwasu a tattaro su a kasu nan, a kewaye wannan wurin, a jayo ruwa, a shuka alkama da shinkafa, ka gani wallahi. Duk uban da ya shekara guda nan yana noma ba dare ba rana, ko gobe ko kayan wani ba gari ba sai doka ba. Ba ka ba ne ba. In mutum ya kai ba dare ba rana aiki ba al'arama, in ashi sai mutum yayi ashirin tikat kana aiki ashirin tikat, da kuma a haddade musu abinci, ba kullun za a dinga ba da abinci ba, a haddade musu abinci, a watsa da su cikin daji, ga shinkafa ga alkama. Eh, kawai noma kawai. A ce masu kuɗi kuma kuka kawo kamfanuka, ku buɗe kamfanuka sarrafa shinkafa da alkama. An rage wa ƴan ƙasa wasu abubuwan, kuma an samu sauƙin al'amari. Ba ko minister ne ya sata to a kai can shi ma wallahi a bashi kalmi da haiwa, ya je ya yi bautar ƙasa. Ka je kawai ka wahala shekara guda, Zaka yi kana aikin kwana 365 ba a baka ko dala, abinci su uku a wuni za a baka, kuma ba mai kiran ka, baka kiran kowa. Da ma yanzu gidan kwasa ga mutun da salula arama, gidan kwasa mutun da akwai gidan kwasan da har da ƙwaya ke sayar arama. Akwai wasu gidajen kwasan da har ƙwaya ana sayarwa, kuma wallahi sun sani. Allah shi yahi mana. Abinda mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, suri Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, shalla la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.